To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
'Yan gudun hijira da dama suna maƙale har yanzu a wani sansani jekanayi da ke kan iyakar Girka da Macedonia, bayan da ƙasashen Turai da dama suka fara haramtawa 'yan gudun hijira shiga ƙasashen su. 'Yan sanda sun kama tsohon shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva a gidansa da ke Sao Paulo bayan sun yi masa tambayoyi kan amfani da kamfanin man fetur a ƙasar Petrobras wajen batar da sawun kuɗaɗen haramu. A can ƙasar Turkiya, jami'ai sun ce mutane biyu sun mutu, wasu aƙalla 35 sun ji rauni a lokacin da 'yan tawayen Kurdawa na ƙungiyar PKK suka tayar da bam. A can Wasu Bank, sojin Isra'ila sun harba wata mata har lahira wadda suke zargin cewa ta yi amfani da motarta wajen kaiwa wani soja hari. Karo na huɗu Marie Elise Bedo ta shiga takarar neman zamowa macen farko da za ta shugabanci Jamhuriyar Benin.
To labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.